Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyau.
Alhamdulillahi, bayan shafe 'yan kwanaki a hannun 'yan ta'adda da wasu yara suka yi 'yan jihar nan ta Kaduna, yayin da 'yan bindiga suka kama su ya da ƙani, kuma tabbas suka nemi kuɗin fansa kimanin naira miliyan 100, har masu saurare aka dawo aka tsadance. Masu saurare, a halin yanzu wa'annan yara guda biyu sun shaƙi iskar 'yanci bayan da wato dai mai bawa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba shawara ya yi, wato dai Malam Alhaji Nuhu Ribadu, shi ne nan ya sada su da iyalansu, bayan da kuma aka yi wa wato dai Alhaji Uba Sani, wato da gwamnan jihar ta Kaduna, mararaba. Masu saurare, suka gyara zama da ɗabi ma ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji yadda al'amuran ya kasance. Masu saurare, amma kafin nan kai tsaye za mu so faɗan har kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko dai tashar da barka da kuma mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, tabbas wannan yara sun kwana biyu a hannun wannan 'yan ta'adda da suka yi garkuwa da su, yayin da suka shigo a cikin gidan nasu kuma suka yi garkuwa da su, yayin da masu saurare suka nemi kuɗi kimanin naira miliyan 100 tare kuma da wato dai biyan wasu abubuwan. Masu saurare, a halin yanzu dai bayan an je an karɓo su, masu saurare, bara fa ku ji daga wakilanmu abin da suka samu mana daga rahotanni daga can ɗin dai.
Uku kafin daga bisani suka rage zuwa naira miliyan 25. Sai dai a yammacin jiya yaran suka shaƙi iskar 'yanci, kuma tuni mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro Nuhu Ribadu ya danƙa su hannun iyayensu ta hannun gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
An gaida ɗan gurmaya. Masu saurare, to kun ji dai yadda abin ta kasance bayan da masu saurare wato da wannan 'yan ta'adda suka yi garkuwa da wannan yara guda biyu. Ke masu saurare, tabbas shine kuma suka nemi kuɗi kimanin naira miliyan 100, daga sani kuma sai da aka zo aka tsadance akan kuɗi naira wato dai miliyan 25. Masu saurare, a jiya dai wannan yara guda biyu sun shaƙi iskar 'yanci tare kuma da wato dai miƙa su a hannun gwamnan jihar nan na Kaduna, wato dai Malam Uba Sani, tare kuma da wato dai haɗin gwiwar nan ta sojan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, tabbas fa tun ba yanzu ba ake aikata kalar wa'annan abubuwa a Najeriya, musamman ma fa wato dai garkuwa da mutane da 'yan bindiga suke yi, ko kuma dai wato dai kashe mutane. Masu saurare, ko kuma zuwa gida a sace ka a kai ka cikin daji, in ba ka kuɗi ba kashe ka, idan kuma nan ma kuma kai ƙoƙarin guduwa nan ma a harbe ka. Tabbas masu saurare, a Najeriya fa ko kaɗan masu saurare a halin yanzu ba mu da wato dai tsaro ko kaɗan. Masu saurare, Allah kyauta. Masu saurare, wannan ƙasar da kirkan nan ma kawo ƙarshen labaran namu kenan na yanzu. Sai kuma mu tara cikin labaran namu nan jama'a don kuma sai labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah saka mu, Allah sa mu dace, amin summa amin, Allah sa mu cika da kyau da imani. Mu huta lafiya lokacin da dai Allah mai kowa mai komai.